Ya ake yaba mace? Hanya biyu. Na sha gaya muku hanya biyu ake yaba mace. Hanya biyu kawai. Za ka yi amfani da method biyu ne ka yaba mace. Amma in ka cika, in ka zama mai yabon mace all the times, ko budurwanka ne ko me ɗinka ne, in ka yaba ta, yau ka yaba ta, duk duniya ban ga mace da ta fi kyau ba, gaskiya kina da kyau. Kullum kana gaya mata, to akwai lokacin da in ka gaya mata ma ranta zai ɓaci. Saboda ita mace naturally duk abin da ya mata yawa, duk abin da ta samu da sauƙi, ba ta ɗaukar shi da daraja kuma ba ta girmama shi. Amma a yabon sai ya zama ita ne ma ta nemi yabon kafin ka yabe ta, sai ka ga abun ya mata daɗi. Za ta ce sanda na nemi yabo ma ka yaba ni? Ba haka ba ne ai, ki gane mana, ko a zuciya na ina yabo ki ai. Ke ne baki sani ba. You understand? Ita mace ba, duk lokacin da ka zama na cewa ka zama cikin layin masu yabonta, ku lura duk wanda mace za ta sa hoto a Facebook ko a TikTok, duk wanda suke ce mata ta yi kyau, ta yi kyau, ba ta musu reply. Amma in ka using wannan method da na gaya maka na yanzu, za ta yi maka reply. Saboda su mata suna son abu daban ko abun da ya zama kaɗan ko abun da ya bambanta da wannan. Misali, ka gane? Misali zan ba da misali, kamar misali idan ka ce mata, misali zan ba da. I like this profile picture. I know no any guy will look at it twice and that means nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture. Gaskiya wannan hoton ya burge ni. I like this profile picture. You understand? I know no any guy will look at it twice. Gaskiya wannan hoton ya burge ni. Na san ba wani namijin da zai duba wannan hoton sau biyu. I like this profile picture. I know no any guy will look at it twice and that means nobody will snatch you from me. Saboda na san cewa ba wanda zai iya ƙwace ni a gunki. Keep uploading this ugly picture. Ki ci gaba da sa wayannan munanan hotuna. Oh boy, duk wanda bai da sarcasm a turanci, bai iya habaici ba, to ba zai taɓa ganewa ba, zai ce ka zage ta. Ce ai wannan zagin ta kai, to bai, he is not sarcastic. You need to have sense of sarcastic. Ka ringa fahimtar abu. Ka gane wani saƙo ake, ita mace ta gane. Ka ce keep uploading this ugly picture. You are not saying that the ba wai kana cewa wannan hoton yayi muni ba ne. A'a, yabo kake mata, amma yabo sai wanda yake da female psychology ko kuma wanda yake da sarcastic mind zai fahimci saƙon da kake so ka isar. To kamar yadda na gaya muku, hanya biyu ne ake yabon mace. Na farko shine general da specific compliment. General compliment shine wannan wani hanya ne da maza suke amfani da shi suke yabon mace, wanda a social media, a Facebook, a TikTok, a Instagram da sauran social media platform wanda mata, maza suke amfani da shi suna tura wa maza, amma ko da yaushe suna amfani da shi. Kowa yana amfani da shi. You are beautiful. Ban taɓa ganin mace kamar ki ba. Kina da kyau kaza. Duk wannan tsohon yayi ne. Mata sun gaji da shi. Ita kuma mace ba ta so abu tsohon yayi ko kuma abun da kowa yana faɗi. Dole ne sai ka zama daban. Specific compliment kuma shine wanda alphas suke amfani da shi. Wanda ya zama na cewa ka zama daban, ya zama na cewa kuma za ta ji daɗin yabon da ka yi mata, kuma duk lokacin da ta je gida za ta ringa tunanin kai da ita. You understand? Habibti, I like your nose. Our son go cute die. Gaskiya hancinki ya burge ni. Hancinki ya burge ni. Gaskiya ina tunanin yaranmu za su fito kyawawa. Kina da hanci, ina da hanci. Ina tunanin yaranmu za su fito kyawawa. In ta je gida za ta ringa tunanin abun zai burge ta. Ka yaba ta, ka yaba kanka. You understand? Kai, gaskiya kina da tsayi. Ina da tsayi. Imagine yadda yaranmu za su fito. Ka yaba ta, ka yaba kanki. Kin iya magana, kina da ilimi. Ni ma haka. Ya yaranmu za su fito? Yabon ka yaba ta, ka yaba kanka, ka zama daban. Because ka fita daban a cikin. Ita mace tana son namijin da yake da kwarjini, wanda yake da confidence, wanda ya yarda da kanshi.